Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. A cikin rahotannin da muke samu kuma, a yau ne 'yan ta'addan ƙasar Nijar suka yi tattaunawa a tsakaninsu a tsakanin bodojin ƙasar Mali da Burkina Faso. 'Yan ta'addan sun gabatar da tattaunawar tasu ne a ranar Asabar. Sun gabatar da tattaunawar tasu ne a kan cewa za su ci gaba da kai farmaki a tsakanin wasu jihohi da suke jamhuriyar ƙasar ta Nijar da ƙauyuka. A yanzu dai shugaban ƙasar ta Nijar Abdulrahman Tiyani yana bayyana wa sojojin ƙasar ta Nijar da su dage da yin aiki na ba dare ba rana domin kawo zaman lafiya a ƙasar ta Nijar, duk da dai bayan tashin hankalin da 'yan ta'addan suke haddasawa a ganin juyin mulkin da sojojin suka gabatar. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla. A jiya Asabar 'yan ta'addan ƙasar Nijar suka gabatar da tattaunawa a tsakanin bodojin iyakokin ƙasar Mali da Burkina Faso, wanda suka yi tattaunawar kan cewa za su kai wani babban hari a ƙasar ta Nijar wanda zai jijjiga ƙasar ta Nijar. A yanzu dai shugaban ƙasar ta Nijar Abdulrahman Tiyani ya bayyana wa sojojin ƙasar ta Nijar kan cewa za su fara ayyukan kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar ta Nijar na ba dare ba rana domin kawo zaman lafiya a wasu yankuna a ƙasar ta Nijar da wasu ƙauyuka. A yanzu dai 'yan ta'addan su ma sun ɗauki ɗamarar ci gaba da yin ta'addanci, amma kuma ya bayyana cewa duk wanda ya miƙo kansa kafin zuwan su su farmake su, to shikenan za a yafi mai. Wata jarida tana bayyana cewa har yanzu dai a ƙasar ta Nijar suna samun ci gaba da sauran wasu ƙasashen duniya ma baki ɗaya, don a yanzu ƙasar ta Nijar na samun tallafin goyon baya daga sauran ƙasashe na duniya, wanda ta kai cewa yanzu tana ci gaba da gabatar da kasuwancinta a ƙasar ta Nijar.